Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Kowa wallahi akwai wanda wallahi inda ba don kuɗinta ba, in ta kula shi ta ce tana son sa to sai sa kuka.
Kwarai.
Shi an man wulaƙanci.
San me yasa ta ce za ta aure shi?
Amma wannan ko an rufe ido an hango dukiyarsa. Shi ne sai a zo ana ta dambarwa, wasu 'ya'yan su ce ba za a auri uwarsu ba, ba za a zo gidan ubansu ba. Sun mance ba gidansa ba ne. Ma'aiki ya ce laƙad kana, sai ka zo mutuwa ka dinga cewa wai a ba wa kaza wa kaza, ya ce bayan kuma laƙad kana luwana kaza wa kaza, bayan kuma daman nasa ne. Ai duk wanda ya mutu gida ba nasa ba ne.
Kawai shi kenan.
To sai muka ɗauki mazawara wacce mijinta ya mutu, muka faɗi kuma wacce a mutuwar mijin Anti Lami sai a yi sa'a da ɗan ƙamfar abu. Wata wallahi tun da ya mutu take kuka, ba kukan mutuwar zalla ba, da kukan takaici. Wani 'ya'yansa suna ji da matar, za a je bakin kabari ana haɗa kuɗi naira 20 20 za a siyo tukunyar da za a binne shi. In ba yanzu da manyan garuruwa kamar cikin garin Kano suka samar da motar gawa ba Anti Lami, da ɗan likkafani a gidan liman, wallahi wani in ya mutu babu likkafanin da za a kaffana shi.
Babu.
Irin waɗannan sababbin unguwannin da ba su gama kafuwa ba, wallahi akwai yaro da ya mutu kwanan baya, sai da zanin uwar aka binne shi, an rasa likkafani.
Kuma a masu kai sun a masu wanda za su yi janaza ma an rasa wanda zai iya ba da sadaka a kai.
An rasa, sai daga ƙarshe aka dinga kokawar to ga kuɗi a je guri kaza ga kuɗi.
Kai jama'a.
Tsarin al'ummar mu kenan.
Shi ne.
To haka mutum sai wansa fa ko ƙani ko ɗan uwa na jiki ko shaƙiƙi sai ya mutu Anti Lami sai ya sa doguwar rigar bacci ya tafi. Yana soro yana gyaran murya ba a gama haɗa shi ba ne, ko kuma yana shiga an kusa ba a kusa, ya za a haɗa shin bai damu ba. Me da me ake buƙata bai damu ba. Wani fa ya da akwai su ko babu ba damuwarsa waje.
Akwai su ko babu bai damu ba.
Wallahi Anti Lami yanzu ne ake samun masu ɗan hankali su je su ce a haƙa kabari. Amma akwai janazan da muka kai, magidanci ne Anti Lami da ya mutu, kin san masu haƙa kabarin biyowa suke suna waye ne ɗan uwansa, waye ne ɗan uwan. 'Yan sadaka da ake ba su na haƙa kabarin babu wanda ya yi tunanin ya zan tsaya in warware masa wannan matsala.
Eh, an rasa. Eh. Kuma su ma watakila yi suke don sana'a.
Yi suke don sana'a.
Za su samu ladan kuma dai sana'a ce tunda za su ci abinci.
Eh mana, ana ba su sadaka, ba sa faɗa kuɗin. Haka nan Anti Lami balantana a zo kan wanda zai tsaya a gawar wai ya ce nawa ake bin ta bashi.
To kai malam, da irin ƙasashen da ake siyan filin da za a binne mutum ne ma ina jin da an babbar mutane suna ɗoyi.
Ta, wallahi wani sai dai a bar shi, wallahi wani sai dai a bar shi.
Kai jama'a.
Wani da ya rasu wallahi wani aboki na kirki, Allah ya saka masa da mafificin alheri.
Amin.
Bayan an daɗe da mutuwar wajen sati biyu uku da ya zo, kin san yana gaisawa da iyalinsa da 'yan uwansa, ya ce to Allah akwai wani bashi ne ko wani alƙawari alwashi da ya ci?
Allah sarki. Zai biya masa.
Aka ce babu wallahi, sai dai adashi ne da yake yi kaza da kaza. Ya ce nawa ne? Aka faɗi kuɗin, ya ce to gashi. Ya ware kuɗi dubu ɗaruruwa.
Wataƙila ya riga ya ɗau dashin kuma, kuma mutuwa ta riske shi.
Ya ɗauka ya ware dubu ɗaruruwa ya ce gashi. Zumunci na Allah kenan.
Wallahi. Kai an yi zumunci da.
Ya ce iyalin akwai wanda ana yi wallahi, ya ce iyalin yaransa nawa, wace makaranta suke, a yi min lissafin kuɗin makarantar zuwa su gama. Ya ce zan bayar saboda zuciya yau da gobe, ya ce ga su a dunƙule.
Kawai.
Su ta makarantar yau da gobe su ji da shi.
Su ji da shi.
To wa'innan ɗaya ne a cikin miliyan. Sanda mutum ya sa kai ya mutu Anti Lami, wallahi duk alaƙarsa ma ta mutu.
Gaskiya.
Ɗan uwanka yanzu in ya mutu to ƴan uwantakan ma ta mutu.
Ta mutu. Da ita ake tafiya.
Su kuma dangin mata su ma mafi yawan lokaci yanzu me za su mora? Ɗan menene suka samu, me ya mutu ya bari? In kika ga dangin mata suna wannan bibiyar, sun zo da gidan ƴar uwarsu wai sun tare ai mijinta ya mutu, wallahi da malasa. Babu waɗanda za su ɗebo kayan abinci su ce sun taho.
A nan za a yi ta ci na magadan.
Nan za a zo.
In ya ƙare a zuwa. To daga nan shi ma muka ɗauko irin rayuwar da suke. In ma gidan haya ne, wata wallahi a zo a zauna, Anty Lami, a yi wani abu na hankali, a nemi misali ya mutu, a ce to yanzu wane watan kuke biyan haya? Ai ga watan da muke biya. A to watan ai ba zai isa ki takaba ba, bari mu tuntuɓi mai gidan zai ba mu kyauta ko babu wanda zai samu ya zama ƙawwam wanda zai tsaya akan al'amuranta. Ita da 'ya'yan haka. Sai wanda zai ɗauki 5,000 ko ya ɗauki shinkafa kwano 5 ya bata, bayan wata 6 kuma ya zo yana zaginta ba taimakon da ban ne mata, amma ba ta ganin kowa da mutunci. Shinkafar da ya bata ko kwana 10 ba za ta yi musu ba. Haka babu wanda zai tsaya ya kalli rayuwarsu ta ya suke rayuwa. Shi fa da kansa yana raye, Anty Lami, rayuwar tana wahal da shi. Haka nan muka zo kan wacce aurenta ya mutu. Daman abin da muka gwamance shine kashe magana. Yanzu akwai wacce ake gaya mun tana da matsala a gidan aurenta. 'Yan uwan da suka taru aka yi tunani kawai ta kashe auren nan, a kashe ta dawo gida ta zo ta zauna. Na ce mata to kin ga wannan hukuncin da suka yanke iya abin da za su yi miki kenan.
Sosai.
Kina kashe auren in kika koma gida kika zauna ba ruwan kowa da ya za ki rayu.
Yauwa. Babu.
Amfani ɗaya za su yi. Wallahi da 'yarsu ta haihu za su yi kiranki da Allah je ki zauna.
Eh, ki zauna can.
Da batta da lafiya za su yi kiranki. Da sun ga za su yi tafiya ƙasar waje ko kuma tafiyar da za su kwan 5, za su roƙe ki ki zo gidansu ki zauna da 'ya'yansu.
Da Allah zo ki zauna.
Boyi boyi kawai za su mai da ki. Kin gani? To shi ma haka sannan ga mugun nufi, mugun hali, mugun kallo. Haka da yadda aure na mutuwa. Shikenan sai ki ga kowanne in ji wata da muka tattauna ita tace da aurenta ya mutu ta ce sai ta ga wai tana gama ta kaba wajen mutum 10 sun fito suna aure. Ta ce suna son, ta ce to dama wa'innan duka suna so na kan ne aure ba su fito.
Kan nai aure.
Na ce a'a. In gaya miki magana gaskiya mai ɗaci, ta ce eh. Na ce wallahi yanzu gani suke wata banza ta waɗi.
Za su zo su akwai mamora.
In da za su aure ki a dubu ɗari biyar yanzu a naira 50,000. Ta ce yanzu ni ce banzan? Na ce a haka suke kallon ki, ba ni na faɗa ba.
Lalle kam ka ɗana.
Na ce wallahi sun ga wata garaɓasa ce. Wai madadin yanzu Anty Lami duk mai hankali ai idan ya je yanzu ke ki je za a ɗauki ma'aikata a gidan rediyo, ni ma in zo. Kin ga in aka bani 50,000 mai yiwuwa ke sai miliyan. Ta za a kina da experience. To maimakon yanzu ga wata mata da kaga da hankalinta kuma tana da experience na aure.
Ba kuma ba wata makarantar za ka saka ta ba, ta riga ta karantu.
Bari in zo in aure ta. To bari in zo in aure ta a mutunce tun daga nan. A'a, tun daga lafuzan bakinmu muke zarewa auren albarka. A tun da ni ga wata bazawara mai araha kawai bari na je na iba da bari in je in iba. Haba wannan ai wallahi in ta samu ma ta gode wa Allah da Allah jibi fa banza na iba ni ma ɗin banda dai da abun nan yaushe zan kula ta. A haka mutane suke kallonta. Idan ta cika wanka ‘yar iska ce, yawon banza take. Idan ta ƙi wanka kullum da ɗan hijabinta da carbi tana zaune a gida tana ɗan yin sana'o'inta, munafuka. Batta son daman auren ne ta hana. Idan ta yi yawan samari kullum kin tara samari ke ‘yar iska. Idan ta ƙi kula su in suka zo da zancen banza har na banzan suka daina zuwa, ta kori kowa saboda su ita tsohon mijinta take tunani ko da ba aure a tsakaninsu ba abin da za ta yi ta fita. The best abu shine to muka gaya wa iyaye su san yanayi, musamman iyaye maza. Iyaye da yawa maza, Anty Lami, Allah yana saka wani nauyi akan maganarsu dangane da 'ya'yansu mata. Wallahi ba kasafai uba namiji, Anty Lami, yake kiran 'yarsa su tattauna matsalarta ya ba ta shawarwari ki ga ba ta ɗau wa'innan shawarorin da nauyi ba.
Da sosai kuwa.
Ko bayan mutuwarsa yake tana cewa babanmu ya ce min kaza. Alfahari ne da isa. To amma iyaye da yawa abin da yake alaƙa tsakaninsu da 'ya'yansu, kin ƙi aure jifa ne, kin ƙi kaza, kin zo kin zauna. Shi saboda kar ta ci abinci a gidansa, kai ya fita kuma a ce yana da bazawara a gida.
Allah ya sauwaƙe. Har an kai wannan zamani.
Bazawarar wai har ta kai wani gyambo ne a kan hanci wanda ake ƙyanƙyaminsa. Sannan ragowar kashi biyun da muka ware sai muka ce to akwai wata kuma ba bazawara ba ce, tana da aure amma mu'allaƙa ce. An rataye ta, fala takunu kullal maila fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ce kada ku karkata dukkan karkata, fatadharuha kal mu'allaqa, Sai ku barta ta zama kamar ratayayya. Mai mata biyu ko mai ma wani shu'unin rayuwa, kada ka karkata. To sai muka ɗauko mu'allaka ita.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai.